Assalamu alaikum wa rahmatullahi abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mai suna Namijin Zuma. Inda muka tsaya a littafi da 20, yayin da za mu tashi a littafi na 21. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin bayan sati ɗaya. Ƙarfe 6 Aizat da za suka nufo ciki. Aizat ne ya fara sauko kai cikin farin yayin da ya ɗan mazax nisa saboda shi mutum ne mai sauri. Daidai Nabila ta fito daga toilet. Aizat ya sako kai ya ƙuro mata ido har wani gwale su yayi, da gani ya san wanka ta fito. Ƙirjinta ɗaure da ɗan ƙaramin towel peach wanda da ƙyar ya wuce ɗuwaiwukanta, bai rufe cinyoyinta ba, gabaki ɗaya cinyoyinta a waje suke. Aizat ya tsira cinyoyinta wani irin kallon jaraba, ba ƙaramin kyau cinyoyin nata ke da su ba. A duniya bai taɓa ganin santala-santala ɗin cinyoyi irin nata ba. Farare ne tas da gani ko da bai taɓa touching ɗinsu ba sai sheƙi suke yi. Kamar tarwatsa a ido ma sai zallar santsi kawai suke zubawa. Ya kalli har ƙasan yatsun ƙafarta zuwa ƙirjinta zundun-zundun ɗin nan kamar gwanda duk sun bi sun cikin hanzari ya dawo da dubansa kan cikakken hips ɗinta. Idanuwansa sun fi karkata kan kallon nonuwanta, duk ya fi son su a jikinta. Wani mugun yawu ya haɗiye, duk a cikin second ya ƙare mata kallo. Ya tsira kyakkyawar fuskarta dara-daran idanuwansa yayin da sumar kan nan nata ta sake su suka barbazo kafaɗarta. Wani mugun yawu ya haɗiye ƙut. Juyawa Nabila ta yi da sauri za ta koma toilet bayan ta gan shi yayi hanzarin dakatar da ita da cewa, "Tsaya ki ji Mommy, ina so mu yi magana serious ba ta wasa ba. Yau ba wasa a lamarina." Dakatawa ta yi ba tare da ta jiyo ba, hannunta na kan handle ɗin buɗe toilet ɗin. Yadda ta yayi maganar ta ji seriously a cikin muryar. Haka ne ya sa ta ta dakata sannan ta fuskanci 2 days ya rage iskanci, duk da dai ta fuskanci irin kallon da ya yi mata na maita yanzu. Zas kam tuni ya zo zai sako kai ya ga match ɗin da ke faruwa, don haka ya yi hanzarin juyawa ya koma daga waje. Aizat ya tsire wayukanta da idanu, bai taɓa ganin ta da towel ba a rayuwarsa sai nan take gindinsa ya tashi zumbur. Wani mugun yawu ya fito daga cikin bakinsa. Ya yi hanzarin gogewa da hannunsa, gabaki ɗaya duk ya bi ya rikice nan take kamar tsohon zakin dawan da ya jima bai ga abinci ba sai yau ya gani. "Ai ko dole in shiga farauta," ya faɗi a zuciyarsa yayin da wani abu ke fuskarsa kamar wawa ya afka mata. Shi wallahi ma dai yau ya haukace kawai. Jiya yayi magana ya shiru kuma ya sa Nabila cewa, "Ina jin ka, kai magana." Cikin hanzari ya yi gyaran murya wadda ta narke saboda jaraba, ya nemo control nan take. "Yau Mommy, ai kin ce baki so na, kin fi son wannan saurayin naki Sadi yake ko?" Jin abin da ya ce ya sa ta saurin juya. Allah ya sani tana ƙaunar Alhaji Sadi. Eh, Aizat ya yi murmushin dole kamar ta a E ɗin da ta ce ba ƙaramin haushi ya bashi ba, amma ya danne ya tsure ƙirjinta da ido, ya kuma haɗiyar yawu. Ƙafafunsa ba tare da ya ta ankare ba yana ta gyaran ƙafa. Lurarsa ta gama miƙewa daga kaya, ta ga kaya. Shi gani yake fa a rayuwar nan bai taɓa maganin mace ba sai yau. A dama maza yake gani ba mata. To ina zuwa yanzu, za mu yi magana ta fahimta. Daɗi ya rufe ta Anti Nabila saboda zancen Alhaji Sadi da Aizat ya yi. Ta ce to. Bayan Aizat ya yi magana ya juya ya kulle ƙofar shigowa falo. Ya isa ƙofar da za ta kai mutum ɗakinsa na jinya ya kulle ƙofar ta makulli. Duk Nabila na kallonsa. Nan ta shiga tunanin to me yasa zai kulle ƙofofi. Ya juyo haɗe da nufo inda take ya ce, "Yauwa za ki ga na kulle ƙofofi saboda maganar na buƙatar sirri, ba na son wani ya ji, mutuncin ki ya zube." Duk kalma da ya yi biyu sai Aizat ya haɗiye yawu. Riga da wando ne a jikinsa irin na hutu, tabbas ba don su ba da Nabila ta gane. Ina jin ka, cewar Anti Nabila. Aizat ya sake haɗiye yawunsa ya ce, "Ko za ki cire towel ɗin jikinki sai na fara jin daɗin gaya miki magana." Nabila ta zaro idanuwanta haɗe da cewa, "Ina ruwa maganar mu da towel?" Ya ce, "Au to sorry.
Ban san ma na faɗi ba, matsala ce da ni, amma dai kina ji na? Ya ƙarashe maganar dai ba burki kamar ana masa allura. Ina jin ka. Nabila ta faɗi tana gallara masa harara. Mommy, ko za ki bani nono na sha ne? Dan Allah. Ya sake ɓaro ta cikin fitar hayyaci, idanuwansa na kan nonuwanta. Shi kansa fa bai san maganganun nasu ɓace masa ba. Ban san iskanci, wallahi zan shige toilet. Nabila ta faɗi cikin tsare gida. Aizat ya ƙara buɗe ƙafafuwansa, ya kai hannunsa ya riƙe azzakarinsa ɗaya miƙe sosai. Nabila ta kalli yadda ya riƙe gabansa dan ta tabbatar iskancin sa ne kawai ke damunsa. Ta juya za ta nufa cikin toilet ɗin har ta buɗe. Aizat ya yi hanzarin cewa, "Yauwa Mommy, kin dai san akwai aure na akan ki ko? To kawai zan sawwaƙe miki ki je ki auri wanda kike so tunda ba kya so na, ai kin ga ba a dole." Jin maganar da yayi ya sake hana ta buɗe ɗin. Zan maida ki matsayin da kike, Mommy, ni ma na haƙura na cire wa raina ke. Cewar Aizat da ke magana yana bin ko ina na jikinta da ido. Duk ya ƙosa ya ganta zindir, sai duƙawa yake yi kamar mahaukaci, kawai so yake ya ga gindinta. Abin fa ya yi kamari ya wuce ya ga nono, gindi yake so ya gani. Nabila daɗi ya rufe ta, sai hasasuwa take ga ta ta auri Alhaji Sadi. Tana kallon sa yana ta tsugune tsugune, sam bata san gindi yake so ya gani ba. Ita zatonta ko ya gaji ne yake ta duƙe-duƙe. To yanzu za ka sake ni ko? Na gode yaro na, Allah ya maka albarka. Kai ma ka fahimci ba halatta aure na da kai ba ko? Nabila ta faɗi muryar da ta saba masa magana wadda ya jima bai ji ta ba a gunta ba. Masifa ke haɗa sa da ita tun da ya yi mata haka. Murmushin gefen kumatu Aizat ya yi ya kamo leɓɓansa na ƙasa ya cije. Ƙwarai kuwa, ai ke dama size ɗin wannan sadin ne. Ya ƙarashe maganar yana mai mata kallon marar wayo. Yanzu zan rubuta miki takarda. Ki min alfarma ɗaya please Mommy, tunda kin gani ma ai na yi miki ƙoƙari. Aizat ya yi maganar da kalamansa na yaudara. Nabila sam bata fahimci hakan ba. Ina jan ka, cewa Nabila da ta ƙure sa da ido ta fahimci dai duk bai da sukuni, ya kasa tsaye ya kasa tsaye. Duƙe sai ya yi can ya yi nan. Yau Mommy na, dan Allah yau dai ɗaya ki bani nono na sha, ni ko toilet ne sai mu shiga ki fiddo nonon guda ɗaya ma ki bani in sha. I promise ba zan ƙara miki wata magana ta soyayya ba. Allah na tuba, ina ni ina ki. Please. Ya ƙarshe maganar yana zubewa kan gwiwowinsa ya haɗa hannunsa biyu. Aizat masifa ne, tunda ya gani yana so shi dai dole sai ya ɗana. Ina tab ɗin jam. Aizat da ke kwance hannunsa ɗaure to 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 to. Wani banzan kallo ta masa jin abin da ya faɗa. Ta kula ma dai ba shi da hankali, yau haukarsa ta zarce tunaninta. Ya samu ta tsanar kanta da kanta, ina ma ga ta basa nono. Shi ne namiji na farko da ya fara sha mata baki a duniya kuma ɗan da tari. Wai me yasa ba ka da hankali? Wani irin mara kunya ne kai? Aizat wani mugun yawu ya sake haɗiyewa yayin da towel ɗin jikinta ya ga yana niyyar faɗuwa, ta yi hanzarin ɗauko towel, shi kuma idanuwansa na kai ya ɗau sallallami a rikice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nono nonuwa, bari ki ji, wallahi Mommy ina da hankali. Kawai tsunguli na ake yi ta ko ina, ki taimake ni please Mommy, ko zanga wayyo Allah na mama na, dan Allah ki amince, kin dai san ban da uwa ban da uba sai ki. Ya shiga sambatu hauka ganin da wuya ta amince duk tsananin ɓata lokaci da ya yi sai ya sha nono nan da suka daɗe suna kashe masa rayuwa. Nabila ta tsure sa da ido, ganinsa take yi a mahaukaci, sai haɗiye yawu kawai ke. Baka da hankali amma yau kwata-kwata ko? Ka tashi ka bar falon nan please, ta faɗi tana miƙewa ta ɗauki hijabin da ke kan kujera za ta saka, ya hanzarin riƙe haɗe da ƙwace hijabin ya wurgar. Ta juya za ta watsa masa mari saboda iskancin nasa ya fara isanta. Nan take ta ji saukar hawayen Har cikin zuciyarta da ta gashi na hawa ya ci gaba da matsar ƙwalla, ji yake yi kamar zai mace yau ɗin nan. Haba Mommy, this is the first time da na fara roƙon ki alfarma amma kin kasa min. Please, me na miki dan Allah? Ko so kike yi na mutu dan Allah? Bani da wanda zai min komi na ji daɗi a rayuwa in ba mai sona. Haba Mommy, wallahi burana ma ƙaunar ki take. Ya faɗi yana zubewa ƙasan kafet ɗin da ke falon, ya kwanta ya kuma fashewa da kuka haɗe da dafe saitin kaciyarsa, ya fara taron ƙarya yana juya ido kamar mai shirin mutuwar gaske. A matuƙar ruɗe Nabila ta tsugunno kansa, hankalinta ya tashi ganin yana ƙoƙarin kakari, ko da yake ba ta mata rai har yanzu bata daina masa son da take masa ba, na wanda ta raina son da take masa. Duk duniya uwarta ce kawai take wa son da take wa Aizat. Aizat, me ya faru? Me ya haka? Kar ka mutu please, ta faɗi tana ta tallabo kansa kan cinyarta a matuƙar gigice da ke magana. Nan take ran da 'yan ta'adda suka far masa ya faɗo mata rai, wato ranar da ta mare sannan da a ce an kashe sa tabbas da tuni ita ma sai ta mutu. Tunaninsa ya lulluɓe ta, gashi kuma daman bai da lafiya ma. Isaac kam ganin ta ruɗe ya kuma narkewa kamar zai shiɗe, sai kallara ido yake yi yana kallon ta ba tare da ta gani ba. Miƙewa ta yi a ruɗe tana faɗin, bari in kira su Anty Hafsa, a kira doctor. Aizat ya yi hanzarin jawo towel ɗin jikinta ba tare da ta ankare ba, kawai sai ganin towel ɗin jikinta ta yi a ƙasa ta zama zindir, babu komai a jikinta. Tuni Aizat ya tashi zaune ganin wannan albarkatun daɗin duniya a bayyane. A zahiri Allah Ta'ala bayan sha'anin kayan arzikin nonuwanta ya fi ƙurewa kallo. Wayyo kayan daɗi, ya faɗi yayin da yake tsure lantsa-lantsan nonuwanta da ido. Kyawunsu ya shahara, bai taɓa tsammanin haka suke a zahiri ba. A yau sikin yake kallonta, nonuwanta kamar za su fashe. Ga su farare tas, yayin da kaciyar nononta ya zama red ne, shi ba baƙi ba, irin dai kamar red red kamar kaciyar nonon Turawa. Jiki na rawa Nabila ta tsuguna domin ta ɗauki towel ɗin jikinta, ina da Isaac da yawunsa ya riga ya gama kwararowa ya ɗauke towel ɗin da take ƙoƙarin ɗauka. Ya miƙe tsaye da shi. Nabila ta rasa ya za ta yi, sai yanzu ta fahimci ashe yaudarar ta yayi. Yana zubar da yawu kamar maye ya ga nama. Ya zubo wa manyan gwiwukanta idanu, bai sa maitarsa ta shahara ba sai yau. Girman hips ɗinta ya shahara, ashe kaya na rage mata kyau. Gabaki ɗaya ta fi kyau a haka. Ba ta da kyau sam cikin kaya, ta fi kyau tsirara. Ash mommy, you are beautiful, ga nonuwa ga ɗuwaiwuka, Aizat ya faɗi yayin da yake riƙe da kaciyarsa tana barazanar fashewa. Ni Aizat, me yasa ka min haka don Allah? Me na maka ka tsane ni haka? Nabila ta faɗi tana mai ci gaba da kukanta yayin da zuciyarta ke yi kamar za ta fashe. Wannan karan ma sam bai ji ta ba, ya dai ga tana ta ƙwalla, gashi ta bi ta rufe masa nonuwa bai ganin komai. Ya leƙa nono ya dawo ya leƙa gindi. Fusgo ta yayi ta miƙe tsaye ba tare da ta shirya ba, ya riƙo ta ta ƙarfi da bata isa ta ƙwace kanta ba. Ta yi yunƙurin ƙwacewa sam ta kasa haka. Ta kai masa cizo ya kai ina amma ya harshen ta ya fara tsotso kamar tsohon maye yayin da nonuwan take touching ɗinsa. Gabaki ɗaya ya gama ruɗewa ya bar duniyar nan ma tun a ganin jikinta mai azabar dare da yayi. Wani irin zuƙa yake ma bakinta tamkar zai yi hauka. Gabaki ɗaya ya yi losing control, sai gogar jikinsa yake yi da manya-manyan nonuwanta. Zunduma-zunduma masu kyan gani. Tinjin-tinjin shan da yake ma bakinta sam ba na wasa ba ne, sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma sam ta gaza haka. Kawai sai ji ya ta yi ya damƙar mata saitin kaciyar nononta na dama. Subhanallahi, ta faɗi da bakinta ke cikin nasa. Amman dole sai da ta fara dole sai da ta faɗi haka. Har cikin tsakiyar kanta sai da ya amsa. Nan take durinta ya feso wani mugun ruwa. Jikinta ya yi Tubus. Kafin a je ko'ina ta saki ragamar wushiryar daɗin. Ta sakar masa nauyinta duka. A hankali ya matsa kaciyar nononta, ta kuma zumbura kamar za ta ruga a guje. Amma ina, ba damar hakan. Ya riƙe bakinta gam cikin nasa, ta rasa ya za ta yi da rayuwarta. Gabaki ɗaya ya gama kunna ta, ita kanta bata san ina ne weak point ɗinta ba sai yau. Yana taɓa mata kaciyar nononta ta ji wani yanayi da tunda uwarta ta kawo ta duniya bata taɓa jin irinsa ba. Daɗi, kai har uwar daɗi ma da ubansa ta ji. Da a ce bakinta baya cikin nasa, da tabbas sai ta yi ihu. Ya cire hannunsa akan kaciyar nononta, ya shafo nonon duka, ya matsa, wani irin mugun laushi ya ji a cikin hannunsa. Nonuwan manya ne over, ya kai ma nonuwan wani irin danƙa nan ya ji ya cika masa tafin hannu, har ma ya ma tafin hannun nasa yawa. Da ita da shi dukansu suka sauke ajiyar zuciya mai mugun nauyi. Sai gurnani yake wanda bai taɓa irinsa ba sai yau. Kai ka ce bura na cikin ramin gindi. Duk ya bi ya rikice ya ruɗe, ta ko'ina jikinsa rawa yake yi. Ga bakinsa cikin nata, ga hannunsa mai lafiya bisa nonuwanta da ya ɗaya shi ma yana mafarkin taɓa su. Taɓa ta yake yi ba wai cin ta ba, amma bai taɓa jin daɗin da yake ji a kan wata ba mace ba sai yau ya ji a kanta. A zuciyarsa ya ji ina ma yana da lafiya da ɗayan hannun. Da dole sai ya sumbula duka nonuwanta da hannayensa biyu. Sai gurnani yake yi yana kiran daɗi daɗi a cikin gurnanin. Sai mara matsar mata nono yake yi kamar yana matsar kayan wanki. Wani irin zafi da daɗi sai ratsa ta yake. A duniya yau namiji ya fara taɓa mata nono. Duk ya bi ya rikita mata brain, ya kiɗima ta ta ko'ina, ya masifar iya matsar nono. Sai da ya yi 20 minutes bakinsa na cikin nata, yayin da nonon na hannunsa, ya tumbula wannan ya dawo ya tumbula wancan. Ya rasa wanne ma zai matsa. Duk wanda ya luguguta sai ya ji masifar daɗi kamar zai mutu. A hankali ya zare bakinsa da ke cikin nata, yayin da harshenta ya matuƙar tsotso a gurinsa. Ya zuba ma face ɗinta ido, ya ga sai kakkarwa take yi kamar mai zazzaɓi, tsabar daɗi ne kawai ya ratsa ta. Sabon yanayi na ratsa jikinta, tuni ya fuskanci duk daɗi ne. Idanuwanta kulle suke gam. Gani take yi kamar in ta buɗe za ta daina jin daɗin da take ji shaf. Ta ma mance Aizan ne ke taɓa ta. Ya ƙure tunjan-tunjan ɗin nonuwan da ido, sai scanning suke yi har wani tsini kan kaciyar nononta ya ƙara. Tana da manyan nipples yayin da nipple ɗin ke red red. Tun da uwarsa ta haife sa bai taɓa ganin kaciyar nono red ba sai yau. Ga su da mugun kyau. Ash wash kaciya ta nono, ya faɗi yana dafe kaciyar burarsa da ta gama kumbura, kawai rami take so ya danna ta ya ji daɗi. Sam Nabila bata ji sa ba, sai banƙaro masa ƙirji take yi haɗi da take ji kamar har yanzu hannunsa na kai yana luguguta mata nono. Ai ko yau sun sha matsa nonuwanta iya matsa, bata kuma ankarewa ba ta ji kaciyar nonon ta na dama a cikin bakinsa, ya shiga lasa mata shi da harshensa. Ta fasa ihu, "Wayyo mamana, za ka kashe ni, ina za ka kai ni, wayyo raina," ta faɗi ta dafe kai da ƙarfi yayin da ta kuma danno masa kaciyar nonon ta cikin bakinsa. Durinta ya kuma zubo ruwa. Wani daɗi bai gama ratsa ta ba ta ji ya tunjama kan kaciyar nonon cikin bakinsa duka ya shiga tsotso. Yana tsotso yana motsa sa kamar zai shige sa gabaki ɗaya. Baya hayyacinsa, bai san ma ina control ɗinsa yake ba. Gabansa ya masa kaɓe-kaɓe, sai zuƙar mata nono yake yi yana lugugutawa. Tuni kafin Anty Nabila ta ankare wani sirrin hawaye ya wanke mata fuska. Aizan ya sha nono fin tunanin mai karatu. Gabaki ɗaya haushin su da yake ji ya wanke yau. Tuni Momi ta fara losing control, sai jujjuya kai kawai take. Aizan ya kai ta duniyar da bata taɓa ji ba. A hankali ya isar da hannunsa ƙasanta, ya shafo sumar saman mararta. Ta sake zabura, ya mata wani irin
Gigitaccen shafa ta saki wata siririyar ƙara. "Wayyo, zaka sa ni na mutu. Wayyo ummana, wayyo 'yan gidanmu," ta faɗi yayin da muryar take rawa. Gabaki ɗaya ta sakar masa ragamar rayuwarta. A hankali ya isar da hannunsa kan jiƙaƙƙen kuma tsukakken gindinta wanda ya yi sharkaf. Ya saki nishi, ita ma ta saki nishi. A wannan karon duka idanuwanta suka saki ƙwallar daɗi. Ta kasa buɗe idanuwanta, kawai sai shawagi take yi a sararin samaniya. Tarkon tsuntsuwa. Gwale durinta ya yi da hannunsa ya shafa saitin ƙofar farjinta daidai saitin kamfanin daɗi. "Shikenan, wallahi na mutu. Na idasa," ta faɗi tana wani zillo yayin da har yanzu sai zuƙe mata kaciyar nono yake yi, kai ka ce wani abu yake zuƙa a ciki. Kai ko wani abu yake zuƙa a ciki, ya ci a ce ya gama zuƙe su. "Momi, gindi ya jiƙe durinki." Aizat ya saki nonon ya faɗi hakan cikin gigita. Idanuwan nasa sun yi jajur kamar jan gauta yayin da santsin ruwan ƙofar gindinta da yake shafowa sai kwasarsa yake, buransa ta kuma miƙewa sai harbin iska take yi. "Wallahi durinki zai yi daɗi kamar na sa bura na miki gwatso," Aizat ya sake faɗi cikin sambatu, sai ƙare mata kallo kawai yake yi yayin da sama-sama take jinsa, sai shafo mata ƙofar martabar ta yake. Isar da hannunsa ya yi saitin kaciyar belinta ya matsa a hankali a hankali. Ta zamburo ta riƙo masa hannu, ya ƙwace hannunsa ya kuma shafar kaciyar farjinta, ya shafo sa sau 10 a lokaci ɗaya. Ta jujjuya kai ta jijjiga jikinta yayin da nononta suka girgiza. Daɗi na azabar masifar jaraba ya ratsa ta. Tabbas daɗi na iya kashe ta. "Yau na mutu, na mutu wallahi. Ka kashe ni, ka taɓo min daɗina." Ta ƙarashe da kuwwa haɗe da makarkarya. Ya cafkar mata kaciyar nono da baki. Bata ankare ba ta ji wani ruwa ya fita a farjinta yayin da ta ji wani dil-dil-dil, ta saki kuwwa, durinta ya shiga numfashi. "Wayyo, wayyo daɗi, wayyo daɗi, wayyo daɗi. Mama na." Ta rarumo sa jikinta ta kai masa wata iriyar muguwar runguma da tsananin ƙarfi tana faɗin, "Ya fito, ya fito, wani abu ya fito, wayyo ka gama da ni, don Allah ina mama na." Ta sake coko masa yayin da wani irin daɗi ya zo mata tsakiyar kai. Mararta ta amsa, nonuwanta suka kumburo. Ta shiga jero ajiyar zuciya sau biyar a lokaci ɗaya. Jikinta ya yi lagab, ya yi tuɓus. Har yanzu hannunsa na kan belinta sai shafo mata shi yake. Wani sabon daɗi ya shiga ratsa ta. Har yanzu ba ta hayyacinsa. A hankali ya tsugunna da hannunsa ɗaya, bai dare ko ina ba sai a kan kujerar two-seater. Sai yanzu ta buɗe narkakkun idanuwanta da suka ƙwalla daɗi tana zuba. Ta sha ƙwalla ainun har ta gaji. Ya shafo nononta ya fisgo kaciyar nonon ɗaya at one time. Ya zame wandon jikinsa kamar mahaukaci. Ko gani bai yi, kawai nono da duri ne a mind ɗinsa. Yana cire wandonsa shimfiɗaɗɗiyar budurwarsa ta bayyana a zahiri yayin da Nabila ta yi ido biyu da zungureriyar budurwarsa. Nan take ta dawo hayyacinta ta ɗauke numfashi na wasu daƙiƙu. "Buɗo min gindi in shiga momi, kin ga ke kin kawo ni ban kawo," ya faɗi ya ƙoƙarin buɗe ta, ya riƙo ta gam da hannunsa ɗaya. "Dan Allah kar ka keta min haddi," ta faɗi yayin da ta haɗiye wani mugun yawu na zallar tashin hankali. Ta tsure sa kaciyarsa da ido da ya yi wani irin jawur. "Gaskiya to ko nonon ki na zungura momi in kawo please," ya faɗi a kiɗime. Da ban ƙaran TV ba da ke cikin ɗakin da su Big Hajiya da Anty Hafsa tabbas da dole za su ji shi, amma ko iface ifacen ba su ji ba, hankalinsu na can kan wani Hausa fim mai daɗi da ake a Arewa 24, ba su san abin da ake ba. Matsawa Nabila ta yi jin ya ce ta haɗa masa da nono ya zungura budurwarsa, duk nadama mara iyaka ta rufe ta, musamman da ta kalli jikinta ta ganta tsirara haihuwar uwarta, ta tuno yanayin da ta shiga kuma wai akan Aizat. Tabɗin jam. Ganin ya gwale kuma ta tabbatar zai iya cin ta, don haka cikin hanzari ta haɗa nonuwanta guri guda, sam bata san ma ya aka yi ta iya ba, kawai sai Ta haɗe nonuwanta, yana nan daga tsaye ya kawo zundumemiyar burarsa ya soka a tsakiyar nonuwanta manya da ta haɗe masa su. Ya shiga zungurawa a tsakankanin nonuwan nata, yana gaba yana baya kamar yana cin gindi. A iya nonuwanta da yake zungura burarsa ya fi masa daɗin da ya taɓa ci a rayuwarsa daɗi. Ya dafe nonuwan da hannunsa ɗaya sai ƙara zungura mata bura yake yi. Ko son kallon burarsa ba ta, tsoro take ji. "Zubo min yawunki zan kan zakari na mommy. Ash, nononki laushi, wayyo kaciyata." Ya faɗi cikin sambatu da sauri da sauri yake. Daɗin nata yawo a mahaifarsa zuwa tafin ƙafarsa har zuwa cikin kunnuwansa. "Zubo min yawunki Ash," ya sake maimaitawa. Ya ta zubo masa yawunki ɗumi, ya faɗi a ruɗe saboda yana ɗaya ratsa shi na wasu 'yan daƙiƙu. Ya kasa haɗiyar yawun ma sai sambatu yake yi. Daɗi over yake ji. "Mommy, mommy, wayyo nono ki nake ci. Mommy bura, wayyo mommy, mommy nono. Mommy, mommy, ah." Ya ƙara kiran sunanta da mugun ƙarfi, ya zungura da ƙarfi ya kai ma nononta wani irin matsa, ya kai ma ɗayan matsa. "Mommy wayyo Allah ash." Ya fasa wani irin ihu mai tattare da kakkarwa. Nan take ya wanke jikinta har zuwa fuskarta da uban ruwan maniyyinsa, har gurin idanuwanta, har cikin bakinta sai da sperm ɗinsa ya shiga. Kasancewar yana da yawan ruwan maniyyi sannan ya jima bai zubar ba, don haka da yawa ya zuwa kusan ko'ina jikinta zuwa da ce ɗinta sai da ya mata face ɗinta sai da ya mata wanka sarki da maniyyinsa kan nonuwanta kam kamar ana aka halicci ruwan maniyyi. To masu saurare na, zan dakata a littafinmu na 21 a nan, sai mu haɗu a littafi na 22. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.